Idan na ce muku rayuwa bata ishe ni ba, na yin ƙarya. Ya Ubangiji, ne na aikata? Allah na tuba, ya Allah. Wai yau ni Murja ake wa faɗa a gidanmu, a gidanmu ana yi mun faɗa, aka ce mu wai an ce na zama 'yan maɗigo. Wai ni nan ke maɗigo. Abinda al'arshin Ubangiji yake tsawa idan an yi shaka aka dinga yi mun faɗa a cikin gida. Wai maɗigo. Wai ni da nake maɗigo. Oh, maɗigo, Allah na tuba. Allah, wani irin laifin da aikata ake bina da wannan sharrin? Maɗigo. Wai Allah, ni Murja na shiga uku na lalace. Wanda ake ni rayuwa za a ishe ni. Wai a social media kowa gani da ake yi wa ina maɗigo. Wai saboda mutum 10,000 ne suke kallo na a gari. Ni ban san mutum nawa ne suke gani na ba. Ni dai ina yin posting ko in yi posting in saka bidiyo a ce ni ce, shi ne ba abin da nake yi. Har zunubi na ya kai ana yi mun faɗa a gidan ba a ce wai yan maɗigo ce ni. Wai yan maɗigo. Ni ba kuɗi ne da ni ba, ni ba wata tsiya ce da ni ba. Ni me nake yi da za a kalle na a ce min yan maɗigo, ko kuma wata alama aka gani a jikina na nuna na ce ni yan maɗigo ce? Wallahi tallahi sai na bar garin nan, wallahi sai na bar gidan nan. Tun da kuka kalle ni kuka ce min wai ana kallo na a matsayin yan maɗigo, ana zargi na a matsayin maɗigo. Ni ko kare ba na kula ɗan uwansa kare, sai ni Murja a ce ina kula mata yan uwata. Wai a duniya sama da mutum miliyan ne suke gani na, ni na ce su gani, ni ban ce su gani ba fa. Rayuwa ta nake yi, nake yin wasu a kama ni ta inda aka shiga ba ta nan na fita ba, ya kace na kashe mutum. Allah na duba, ya Ubangiji. Babu abin da nake sai dai in yi rawa in girgiza. Shi ne ba nake kuma ko a gidan biki an manya ba suna fa yin rawan nan fa. Suna rawa su girgiza ba. Sai ni dan dai rawa na girgiza a kama ni wajen awa 1 ana mun faɗa. Awa 1 ana mun faɗa wai ana mun zargin maɗigo. Allah ya tuba, Allah ka saka mun. Zuciyata za ta buga, za ta buga, wallahi zuciyata zan mutu. Idan kun gama ku ganni ba, mutanen TikTok wa'anda kuma da kuka je kuka faɗi kuka ce wai ana min zargin yan maɗigo, Allah zai saka mu. Idan ba ku ganni ba to na mutu, domin zuciyata ta riga ta buga. Kun kashe ni kun huta. Wai maɗigo ai da mu kun sa an ƙwace min wayoyi na. Ba ku sani ba, ba kun sa ba an ƙwace min wayoyi na ba. An ƙwace min wayoyi na ba a gida ba, wayan fa da zamanin karɓa na saka password ɗina fa. Nake yin TikTok ɗin yanzu. Allah ya Ubangiji. Wai ni Murja ake wa zargi sai wani ko kuma wallahi ko na rantse da Allah wanda ya san gidan mu ya faɗi wannan maganar. Har ta sa aka yi hukunci, duk wani tattalin arziki na ba an raba ni da shi ba, komai an kwashe ba. An raba ni da komai, a ta kayan sawa ta fi wasu mata an kwashe su ba, sai da ring light ɗita ta an yashe min komai da komai. Za ku kai ta wasu rana an yi tikitin. Ko cuce ni. Zuciya ta, wai ni me na yi? Me nake yi? Ni me nake aikatawa? Kisa na yi? Fyaɗe na yi? Sata na yi? Aure na kashe? Ko kuma masifa na haɗa a ƙasa da ƙasa, ko me na yi? Har za a zo a ce mini wai ana min zargin yan maɗigo. Duk ga tsinannin nan da suke maɗigo ɗaya bayan ɗaya. Ɗan uwansu ina ganin su a TikTok. Su ta rungumi mata, su rungumi ita, ta rungumi wannan. Kaki rungumi wannan, suna wayo mijina. Wani da wannan waƙa da aka saki ta kwanan nan, na yanzu na gani zan ba ki lokaci na. Mata ce ba take hawa ba, ina kallon su. Amma sai ni da nake rayuwa, wallahi mutuwa da yi. A mutu ni. An yayyaga min akwati na. An faffasa mini hotuna na. Su kwalin wayoyi na wannan ke bayan bakirawun da ake ce waya da an kwashe min nawa. An.
Min FB komai an ciccire min daga inda yake, komai an lalata mini. Ba saboda haka na waƙa oba lumbala uba oba uba uba waƙa a wata fasu yanzu an kwashe mun komai da komai. What wrong with my us? What wrong with my us? Allah na tuba. Wannan na san dole akwai laifin da na yi wa Ubangiji ya jarabce ni da wannan kalubalen da nake ciki. Ba ma kuka zan yi wata shi zan je iya alwala ta sallah ta gaya wa Ubangiji halin da nake ciki. Maƙiya sun ci ni, sun yi nasara, saboda sun fara zuwa gida, sun yi nasara. Tsinannu matsiyata, wannan yunwa duk sai ta kashe su. Lesbian, ni zan yi lesbian ni.